الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زال الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق، ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعد بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى ترده إلينا في وقت احتياج إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 113 a cikin Jawahirul Ma'ani, jiyowa na biyu. Yau muna magana akan an tambaye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu akan hal Ubangiji ya da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce yana son ya ga Allah. To wannan maganan ganin Allah a kansa za mu yi magana, za mu yi shi bi iktisarin, kuma za mu yi shi ala yadda ya zo a yanzu. Wasaltu an ma'ana ƙauli ta'ala ƙala rabbi arini anzuru ilaika. Ƙala rabbi, Ubangiji, arini, ka nuna mun, anzuru ilaika, in kalle ka. Ƙala lan tarani, Allah ya ce ba za ka ganni ba. To sai Shauja ne amsa radiyallahu anhu bi qawli ma'anal aya anna sayyidina Musa alayhi salatu wassalam da labaru yatullahi, ya nemi ya ga Allah. Da laba ru'yatullahi, ya nemi ya ga Allah. To wannan iya wannan a ƙa'ida, tunda annabi ya nemi ganin Allah halal ne, iya wannan kawai. Iya wannan, saboda annabi ba halin ya tambaye abin da ya koru. Tunda ya nemi ya gan shi, to an san zai iya ganin shi ne. Iya wannan kawai a ƙa'idan usulu, ba yadda za a yi annabi ya roƙi abin da yake mustahilun. To iya wannan ɗaya kenan. Wa huwa tajallil ladzi ihtassa Allahu bihi nabiyina sallallahu alaihi wasallama, tajalli ne wanda Allah ya keɓance annabi Muhammadu da shi. Fadalabahu min Allah, ka gani, tajalli ne wanda Allah ya keɓance annabi Muhammadu da shi. Saboda aka annabi Muhammadu ya ga Allah kenan. Saboda zai iya yiwuwa, saboda haka tun da Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi aka keɓance shi da gani, magana ganin Allah, to annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine aka yarda a duk duniya gabaki ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake ganin Allah. Ya ga Allah ko yana ganin Allah, wannan an keɓance shi ne. To ya nema, neman da ya yi shi kuma ya nema abin da Ba shi ake ba ba, amma ya san ana gani. Saboda haka sai nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine yake ganin Allah. Da ya nema ƙala, sai Ubangiji ce lan tarayani, ba za ka ganni ba. Arada subhanahu wata'ala bi annahu la yadiqu zalika, abinda Allah yake nufi ba zai iya ba. Shi ƙarfinsa a nubuwa bai kai ya gani ba, wanda ya kai ya gani shine Annabi Muhammadu. Summa arahu al-ayata, sai Allah ya nuna masa aya fi zalika, yadda zai gane ba zai iya gani ba, bil jabali, sai ya kwatanta masa da ƙarfin dutse. Min haisu ta gunda innahu ashadda minhu quwwatan, ya fi shi ƙarfi. Dutse ya fi shi ƙarfi. Tare da haka darabahu Allahu maslan, Allah ya buga misali da ƙarfin dutse ne. Faƙala lahu, sai ce masa, walakin, sai dai, unzur ilal jabali, ka kalli wannan dutsen, fa inista qarra makanahu, idan na tabbata a gun da yake, hina atajalla alaihi, in na yi tajalli a kansa, to fasaufa tarani anta, in ya iya ɗaukan tajallin, to kai ma za ka iya ɗaukan tajallin. Falamma tajalla rabbahu lil jabali, lokacin da Allah ya yi tajalli akan dutsen, kila sai aka ce a haraka min al hijabi lil jabal miqdar al ayn li ibrati, hatta ka gani a haraka, Allah ya keta min al hijabi, daga wannan hijabi, lil jabal miqdar ayn li ibrati, kaman kan allura, kaman kan allura tajallin kawai ya keta. Hatta ɗala aljalal azzatul qudsi, dutsen ya kalli zatul qudsin. Fatahaddama aljabalu min hinihi, dutsen ya dagargaje a wannan lokacin. Wasara dakkan min haibatul jalali, ya zamo kaman gari saboda kwarjinin jalala. Falamma ra'a Musa zalika, Annabi Musa da ya ga haka sai ika shi ma sai suma. Eh, kaga suma biyu kenan, wancan ya mutu, wannan ya suma. Min haibatul jalali, saboda kwarjinin jalala. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado, ƙala, sai ce subhanaka tubtu ilaika, tsarki ya tabbata a gare ka, na tuba zuwa gare ka, min haza, daga abin da na faɗa, wa ana awwalul mu'minina, ni ne farkon mumini, bi annaka la tura, kai ba za a ganka ba. Ka gani? To ɗaya kenan. Wajahi ɗaya wancan, in aka ɗauki wajahaini guda biyu da suka zo a ciki, wato manzala Allah yake cewa rabbi arini anzuru ilaika, qala lan tarani, Ubangiji ka nuna min yadda zan yi in ganka. Sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka ganni ba. Ce to me dalilin da ya sa Allah ya ce wa Annabi Musa ba za ka ganni ba? Sai su ba suka ce lokacin da Annabi Musa Allah ya tambaye shi wa ma tilka biya minika ya Musa, me ke hannunka ya Annabi Musa? Ya ce hiya asaya. Ya ce hiya asaka, sandarka ce? Ya ce e. To nuna wa Annabi Musa ba shi da sanda, gurin ana son a zo ba komai ne, daga Allah sai Allah, ba abin da mutum zai gani sai Allah. To ce hiya asaya atawakkau alaiha wa hushbiya ala ganami wa la fiya ma'aribul ukhra, har ya faɗi duk aikin da yake da sandan.
Sai Allah ya ce to alƙi haya Musa, tun da sandanka ne jefar mu gani. Da ya jefar sai ga ta nan ta zama macijiya. Tana zama macijiya kuwa a nan Musa fawalla mudbiran, sai juya zai gudu. Sai Allah ce a'a a'a a'a, la ya khafu ladayyal mursaluna, annabawa ba sa tsoro a wajenmu. La ya khafu ladayyal mursalun, haka Allah ya ce masa. To fa khuzha, ka riƙe ta.
إذا هي حية تسعى.
Ya ce fa khuzha, ka riƙe ta. Ta wudu menene? Siratu halula. Ka riƙe ta yanzu na za ta koma yadda take. Yana riƙe macijin sai ta dawo daidai. Sai aka nuna masa ashe ba sandanka ba ne, da sandanka ne da baka gudu ba. Magana na biyu kenan. Magana na biyu kenan. Saboda abin da ake son ya dawo, akwai dama bambancin rushudu da huda. Ana ƙarar da shi ne cikin wasu ilimai, domin shi Attaura hudan ne. Hudan ne shi gaba ɗaya, Attaura hudan ne. Injila rushudu ne. Manzo Allah aka haɗa masa hudan wa rushudun. Shi yasa ai abin da ya tambaya, sa'atbi uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushidan, ai ya nema Annabi Musa. Shine shari'a da haƙiƙa, abin da ya nema kenan. To wannan akan rushudu ake magana. To wannan shine matakin na biyu kenan. To kenan kaga idan mutum ya bi, to zai gane abin da ake nufi da ganin Allah, yaya Allah yake. Wakila an ce lamma kallama Allah Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya yi magana da Annabi Musa, kaga can walakin unzur ila jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa harra Musa saiqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minina. Ka gani, bi Allah tara bil aini, bi Allah tara illa ba'da al wafati. Ba za a ganka ba sai an suma, ba za a ganka ba sai an mutu, ba za a ganka ba wannan. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wanda zai ga Ubangiji sai in ya mutu. To mutuwan su ma mutuwa ne, bacci mutuwa ne, mutuwa mutuwa ne. To wannan shine duk abubuwan da ake ishara a kai. Shi yasa sufaye wajahin da suka zo da shi yayi daidai da duk abin da ake nufi. Wakila lama kallama Allah Musa alayhi salam, lokacin da Annabi Musa ya magana da, lokacin da Allah ya magana da Annabi Musa, faqila lahu kaifa samita kalamul haqqi, ya kaji maganan Ubangiji? Kala ya ce lam yakul li Musa shu'uran bi Musa. Ai lokacin da maganar da Allah yake yi wa Annabi Musa, ai Musa baya sanin akwai Musa. Baya sani, saboda in aka maka ai karewa kake ba za ka iya ganewa ba. Lam yakul li Musa shu'uran bi Musa, shi Musan baya sanin cewa akwai Musa. Saboda kaga wa fi fana'i fana fana'i wa fi fana'i wajadtu anta, shine ma'anan sa. A cikin fana'i yake, ya kare. Wasa a kalamul haq bi ashartu ala lisan, ya ji maganan Ubangiji, ya masa magana da harshe 10,000 lokaci da fi anin wahidin. Yani sami'a kalamul azli, ya ji kalamin irin na azali. Fahima minhu asharatu alafi lisanin, ya fahimci Harshe 10,000 wanda Allah ya yi magana da shi a lokacin. Walan yasma illa ma'anan wahida, amma kuma magana ɗaya yake ji. Ɗaya ɗaya yake ji. Ai ko yanzu yanda za ka buga misali a matsayinka na mahaluku, in ka ce la ilaha illallah, da mai kaji?
Sauti.
Da kunne, da sauti. To ka faɗi la ilaha illallah a cikin zuciyarka ka ji. Kana faɗa a cikin zuciyarka za ka ji, ka ji shi a ko'ina a jikinka.
Haka yake.
Amma in ka ce la ilaha illallah, wannan sautin kana jin shi ne da kunne, amma wanda ka faɗa a cikin zuciyarka to kana jin shi ne a ko'ina a jikinka.
Shi ne.
Duk jikinka ba abin da ba ya amsawa.
Haka yake.
To halittar jikinka nawa ne?
360.
Ba ma gaba ba, ko'ina za ka ji. Shi ya sa wasbir nafsaka fi wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an, ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka. Wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan, ka kaskantar da kai, ka yi shi a ƙasa ƙasa ko wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa dunal jahari min alqawli, kar ka faɗa a fili. In ka faɗa ba a fili ba, wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa khifatan wa dunal jahari min alqawli fala takun min alghafilin, kar ka zama daga cikin rafkananu. Zaka gane ana jin maganan Allah, zaka gane maganan Allah, zaka ji shi baki ɗaya duk jikinka, ba ji na kunne ba. Eh, ka faɗa ba wai sai ka yi nisa ka faɗa ba, a haka kawai in kai shiru ka faɗan. Yanzu ka ga zikirinmu ai hawa biyu ne. Zikirinmu akwai na bayyana, akwai na ɓoyewa. Lazimin safiya da yammaci a ɓoye ne ai. Eh, dunin jari ne, amma wazifa a bayyane. Shine dalilin haɗa wa'innan makaman guda biyu a lokaci ɗaya. Ka yi zikirin bil lisani, sannan kuma ka yi bil kalbi. To duka wa'innan ka haɗa, kaga wala takun minal gafilina ne, ba za ka zamo daga cikin rafkanannu ba, saboda ka samu abin da ake nufi. Abin da ake faɗan baka gane ba, to kana ta yin abin, amma kai ne kawai baka san shi, baka san abin da ake nufi da kai ba kenan.
To ka samu biyu, ka samu ka samu bayyana.
Ka samu, ka samu. Kuma duk lokacin daidai yake da Allah yake maka magana da kai kuma kake magana. Saboda shi a ƙa'idan Allah, duk lokacin da ka ce la ilaha illallah a boyen, zaka ji ya ce maka zakarani halifa, wane ya ambace ni, wane ya ambace ni. Duk lokacin ka ce la ilaha illallah, zai ce maka wane ya ambace ni. Ka sake faɗin la ilaha illallah, zai sake cewa wane ya ambace ni, ba engage. Ka sake cewa la ilaha illallah, zai ce maka wane ya ambace ni. Ka sake cewa la ilaha illallah, zai sake cewa wane ya ambace ni. Ka sake, in za ka faɗa so miliyan, ko a zahiri ko a baɗini. To wannan kuma wane ya ambace ni wani irin taki ne, riga ake sa maka na imani.
Kowane guda ɗaya.
Kowane ɗaya shine jaddidu imanikum bi ƙauli, duk shine kowanne shine a yi tasattarto da hari fi janabika nasiri wada masturi istuzalu sturu.
La ilaha illallah.
Shehu Ibrahim da yake faɗa, tasattartu da hari, ni zamani na gabaki ɗaya na suturtu bi janabika saboda kai ne, nasiri mai taimako na, Annabi Muhammad kenan. Fada masuturi, sai sutura na yi dawwama saboda abin da ka faɗa na yi. Istuzalu suturu, ga waɗansu kuma rigansu baya Yana zuzzubewa, duk rigar na zuzzubewa, amma ni saboda faɗan la ilaha illallah, aikin da aka sani nan nake yi safiya da yammaci, riga na yana jikina. Fadama suturi istuzalu suturu, lokacin da riga ke fita daga jikin wani, mu kuma lokacin riga na shigan jiki, rigan imani na karuwa a jikinmu. Mu gode. Wallahi ba mu san aikin annabi ba ne, wallahi ba mu san aikin annabi ba. Shi yasa da an san aikin annabi a bawa annabi, hai, da an san aikin da annabi yake yi, wallahi tallahi da neman da abin ya fi haka. Eh, shi yasa komi ana gwadawa ne akan annabi Muhammadu ne. Allah bai ba in dai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, baka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba, to ba karɓa ba ai. In dai da a ce ashhadu an la ilaha illallah ba a karɓa ba, sai an ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, to ka san akwai abin da ake neman ka da shi kenan. To sanin annabin shine wajibi a kanka. Allah kan ba a musu har wanda ba musulmai ba, wala in sa'alahum man halaka samawati wal ardi la yaqulanna Allah ne. Amma annabi Muhammadun akan shi ake tangarda ai. To annabin ake neman ka gane, saboda in ka gane shi to za ka tafi. Shi yasa manyanmu gabaki ɗaya komi nasu, duk wani waliyi da ka sani kaf gabaki ɗaya, to za ga ya shagala a jikin annabi Muhammadu ne. Saboda shagala a jikin annabi Muhammadu, saboda shine kofan Allah. Allah kuma ya ce maka kawai ka san annabin, in ka san annabin shi ka sani. Eh, in ka san annabin shi ka sani. Saboda haka shine ya kamata. Ubangiji yake cewa
Rasul faqad.
man ada'a rasula faqad ada'a Allah. Man ada'a rasula faqad ada'a Allah. Idan ka bi annabi, Allah ka bi. Duk ya tattare ya bashi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, annabi aka baka. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, annabi aka baka. Duk ayoyin in ka lura kawai za ga annabi shine madakata, shine madakata. A gurin za ka tsaya kai ta fafutuka, to kana gane shi, kana gane shi, kana gane shi, to kana gane Allah a jikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabin dai shine. Allah ya saka wa shehananmu, Allah ya saka musu alkhairi. Lakin al ma'ana wahid, maganan ma'anan wahidin ne. Fahimahu lahaqu tabaraka wa ta'ala fi dhalika al ma'ana al wahidi.
Kullu lugatin.
Fahimahu lahaqu, Ubangiji ya fahimta da jin da kai masa, fi dhalika al ma'ana fi kulli lugatin, cikin kowane luga, wa ma tasmihi bihi, da abin da zaka ambace shi, kan naru, kaman wuta ne a misali. Tusamma kullu lugatin bi lugatiha, ana ambatan kowane luga ne da irin yadda ya zo. Faktalafatin lugatu fi tasmiyati shay'in wahidin muttahidan, an yi saɓani cikin ambaton abu ɗaya da abu ɗaya cikin luga, cikin ka ambaci shay'un wahidin, abu guda ɗaya, amma almuttahida, wanda yake haɗe. Wasa miya kalamul azli, Ubangiji ya ji kalamul azli, magana ta azali, min kulli jihatin, ta kowane fuska. Fasaluhu an haibatul kalam, sai aka tambaye wasa miya kalamul azali, manzala ya ji kalamul azali min kulli jihatin, ta kowane jiha ya fito. Fasalahu, sai aka tambaye shi ana haibatul kalam, yaya kwarjinin maganan, kaifa kana, ya yake? Faƙala alayhi salatu wassalam, manzan Allah sai ya amsa, iza qaddarat nafsaka waqifan fil muhalli, idan ka kadarta kanka Kana tsaye a wani guri, wasawa'iqul azimatu, sai ka ji tsawa mai girma, mutaradifatun alaika, yana jeruwa a kanka, tara ta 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 ka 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 irin dai wanda za ka ga mutum ya koma gindin bishiya yana kare kansa haka nan misali, wallahu alam. Fa inda zalika ya tahaqqaqul halak, a wannan lokacin mutum zai gane cewa eh, in ka ji irin wannan tsawa wanda kaman duniya za ta tashi nan, dan akwai tsawon da duk inda aka yi sai ka gigice. Eh, za ka ga mutum in tsawon ya zo wani lokaci in sai mutum ya falla a guje da kansa yana neman mafaka. Waɗansu kuma tsawon yana sa a yi ta accident ma a lokaci ɗaya. To wannan ya ce to lokacin da ka san ka fita daga cikin hayyacinka, to haka ake jin haiba na Ubangiji. Fa haka za ya sma'u kalamun Rabu subhanahu wata'ala, haka ake jin maganan Ubangiji. Wasaluhu Allah zatin, an tambaye shi akan jin daɗin maganan Allah, ya kuma ya ji daɗin? Faƙala, ya ce ashaddul lazzatil waƙa'i, mafi ya fi isa matuƙa wato wajen jin daɗin waƙa'i, waye zidu alaiha bi adafin mudha'afatin, kaman kusantan iyalai misali, to shine ma'anan waƙa'i din. To ashaddu wa yazidu alaiha bi adafin mudha'afatin, wanda ba za ka iya kwatantawa ba. A wani gurin ya ce ya fi haka so dubai, ya fi misalin ne ba iya fita a misali kawai, sai dai kawai a gaya maka. In aka ce maka ashaddu, to kai kuma za ka auna ka gani yaya abin yake. To Allah, alhamdulillah. Wannan wasu altu radiyallahu ta'ala an ma'ana qauli ta'ala, an tambaye Shehu Tijani ma'ana qauli ta'ala, me Allah yake nufi da walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'an al azimi. Walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'an al azimi. Allah ya ba wa manzon Allah sab'an minal masani, abu guda bakwai daga cikin saba'an minal masani shine na biyu, an yi maka ɗaya an ƙara maka ɗaya. Saba'an minal masani kenan, an yi maka ɗaya an ƙara maka ɗaya. Wal qur'anal azimi, kuma an ƙara maka, an baka alqur'ani kuma. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijani ya amsa, as-sab'ul masani, wato sab'ul masanin nan hiya sab'u sifatin, sifofi guda bakwai ne wanda manzala sallallahu alaihi wasallama ya ɗauka, allati hiya haqiqatu batinihi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan sab'ul masani ita ce haƙiƙan batinin manzala. Na farko shine ar-ruhu, an ba wa annabi Muhammadu, wal adamiyatu, kuma ya fito dan adam, wal ilmu, ya samu ilimi, wan nubuwati, shi annabi ne, war risalati, aka ba shi risala, wal qabdu, kuma aka ba shi qabdu, wal basdu, aka ba shi basdu. To wa'annan shine sab'ul masani a baɗinin annabi Muhammadu. Eh, kaga ruhu, kaga shine ruhu, adamiya kaga shine dan adam, a dalilinsa aka yi Annabi Adamu. Wa in kuntu Ibnu adama suratan, idan Annabi Adamu, wa in kuntu Ibnu adama suratan, idan Annabi Adamu ya zamo sura na ne, in ya kasance shi sura na ne, hakan ne kuma falifihi ma'anan shahidan bi abuwatihi, kuma a jikinsa akwai shaida ni ne babansa. Shine ruhun da aka sawa Adamu, saboda ruhun yana gaba da Adamu ai. To wani ruhun aka sa masa?
Ruhun Sayyidina Rasulullahi ne. Da ruhun Sayyidina Rasulullahi Adamu ya zamo Adamu. Ai halata al-insanu hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Da aka sa masa ruhin ne sai ya zamo Adamu. Saboda haka adamiyatu, shi yasa Adamul ajsami shine Annabi Adamu, Adamul arwahi shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wallahu alam. Kaga wal ilmu sai me wa allama Adama asma'a kullaha. Allama, kaga ilimin nashi ne. Annubuwa, ar-risala, al-qabdu, al-basdu. Saboda qabdu da basadu shine abin da zai hada maka mataki guda biyu. Dole in mutum ya zamo ƙabilu ne kawai, siffan ƙabilu ne kawai, to ai babu sauƙi. In ya zamo siffan basu ne kawai, ai babu abin, komi zai ɗauka, komi za a ɗauka wasa ne. Saboda haka sai an haɗa siffa guda biyu. Sai an haɗa siffa guda biyu. A samu tsanani, a samu sauƙi. Fa inna ma al'usurun, to haka ne. Wannan siffofin dole sai an haɗa su. Amma aka ce ga mai mulki amma shi zalla kawai shi siffan jahannama ne da shi, to kaga ba samu istiwa'i ba. Amma za a yi shi yasa waye ne daga cikin masu mulkin nan ke cewa idan ka shaddada ni kuma sai a turo mu sai in sauƙaƙa, in an shaddada ni kuma sai in sauƙaƙa. Haka to mulkin haka zai dinga tafiya. Wa ma'anan qad atainaka shay'an, mun baka wani abu, huwa sab'ul masani, shine sab'ul masani na biyu, wa huwa al-qur'anul azimi. Ka gani aya nawa ne? Aya 7. To wannan aya guda 7 din shi ma kyauta ne. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaga in ka kawo wannan iya nan yayi daidai da arruhu wal adamiya wal ilmu wan nubuwatu war risala wal qabdu wal basdu. Kaga walaqad atainaka sab'un min al masani kenan. An baka baɗini, an baka zahiri. Manzo Allah ya haɗa matakai guda biyu. Saboda haka ya kula Shawul Akbari, Shawul Akbari shine Muhiddin bin al-Arabi, yana cewa ana al-Qur'anu, ni ne Qur'ani, wa sab'ul masani, ni ne Qur'ani wa sab'ul masani, da kuma sab'ul masani. Wa hazani ismani, wannan sunaye guda biyu mutagayara ne, suna da tagayuri. Ka ƙaulika, kaman ka ce Zaidu ɗawilun, Zaidu ɗawilun, Zaidu dogo ne, Zaidu daban, dogo daban, amma kuma ka haɗa ya baka siffa. Kaman ka ce Zaidu kasirun, Zaidu abyadun, in dai ka haɗa to kuma dole ne sai wannan siffan ta fito. Yawa, Zaidu dawilun, suka ji saminun, kuma mai jiki ne. Ismani lahu mutagayara ne, sunaye ne guda biyu a jikin mutum ɗaya, mutagayara ne, amma kowanne zai ɗauki ɗaya daga ciki. To ashe kenan Alƙur'anu shine manzo Allah. Ƙur'ani shine manzo Allah. In ka so ka fasa ka gane, za ka ga wa kulli shay'in ahsaynahu, sai ce fi kitabin mubinin. Babu wanda ya ɗauki Alƙur'ani sai Annabi Muhammadu. Wa kulli shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Yanda Ƙur'ani ya fito daga Baitul Izzati, domin ba daga Lauhul Mahfuzu Ƙur'ani ya zo. Ƙur'ani ya zo daga Lauhul Mahfuzu ne jumlatan wahidatan, sauka ɗaya zuwa Baitul Izzati. Daga Baitul Izzati kuma ya Aka saukar a jikin manzan Allah. Kaga wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubinin. Kaga kowane abu ahsaynahu, mun kiyaye shi, fi imamin, ga shugaba, ko fi kitabin, a cikin littafi. To kitabun din shine sadaru. Kitabun din shine sadaru. A rubuce an saukar da shi ne a rubuce, fi kitabin kenan. Kitabin, to kitabun din shine sadar Rasulullahi. Babu wanda ya ji Alkur'ani sai ta bakin Annabi Muhammadu. Saboda haka ashe huwa alqur'anu. Babu wanda ya ji Alkur'ani sai a jikin imamu. To shine kuma limamin mala'iku ma, Annabi Muhammadu. Kaga wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ashe wa kullu shay'in kuma ya ce fassalnahu tafsilan. Kai ne ya rage ka gane. Amma kowane abu mun rarraba shi ɗaya bayan ɗaya. To a nan ne za ka gane me Allah yake nufi. Sai ga shi yasa Aisha, wasu ilat sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, an tambayi sayyidatu Aisha, kaifa kana hulqu Rasulullah, ya ɗabi'an Annabi yake? Ta ce kana hulquhul Qur'ana. Idan kana son ka ga Ƙur'ani, to Annabi Muhammadu shine ɗabi'ar kenan. Ma'ana kawai ta ce maka ɗabi'arsa irin na Allah ne, ko ba shi ba ne? Sahaban sai suka taru su kuma gabaki ɗaya suka ce, man yuridu an yara alqur'ana yamshi alal ardi aw alal sara, wanda yake son ya ga Qur'ani na tafiya da kafansa, far yanzur ilal Mustafa, to ya kalli Annabi. Kaga idan ka zo ka bambance Annabi da Alqur'ani, ka sha wuya. Zahiriya ne da baɗiniya a jikin Annabi. To saboda haka su malamanmu kaf ga baki ɗaya sun gane wannan, sun riga sun gane, ba ma su ba, ya ibadi, ya kuci ku ba mu, sun gane. To kaga ashe kenan an kai yadda ake so a kai in Allah ya yarda. Wasaltuhu, an tambaye Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarran ko wa mata'un ila hinin. An tambaye Shehu Tijjani, wa qulna ahbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, ku sauko daga nan sama, in kuka sauko to shine an saukar da su kenan, da ku da su za ku zama abokanan gaban juna. Wala kun fil ardi mustaqarran wa mata'un ilahi ne. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijani ya amsa, al adawatu baina arba'atin, adawa yana tsakanin mutane huɗu ne: Adamu wa Hawwa'u wa Iblisu wa Hayyatun. Gaban a jikin mutane huɗu ne: Adamu, Hawwa'u, Iblisu, macijiya. Wayannan abubuwan guda hudun, to adawan duk gaba ɗaya su suka nashara. A zo a buga, in aka fito zai yi competition ne, wanda suka ci kuma sun ci. Famal adawatu, adawa asluha ikhtilaful aghrad, asalin adawa sabawan manufa ne. Kai an ce kai, wannan kuma an ce kar yayi, shine ai, shine saba manufa ne. Kai an ce kai, wannan kuma an turo shi an ce ya sa a yi, shi kuma ya hana. Annabi Adamu an ce ka yi kaza, sannan shi kuma Iblis aka ce shi kuma ya hana aikin. A zo a buga a gawaye zai yi rinjaye. Abin kaman fa Kamar silima ne, kamar wasan kwaikwayo ne. Waqtilafil agrad, shi kuma sabanin garadu, sarin fi jami'i sukkani ahlil ardi, shi kuma gabaki ɗaya ya tafi ne akan dukkan mazauna bayan ƙasa, aƙiliha wa gairi aƙiliha, da man da ma kenan. Eh, da man da ma, aƙiluha wa gairu aƙiliha, ma lil aƙili, man li gairi aƙilin wa aƙilin. Fal adawatu, adawa baina iblis, tsakanin iblis wa gairihi da wani samin alhayyati, na daga macijiya, fa zahirun, a bayyane yake. Li'annahu akhrajaha min aljannati, domin waye fitar da ita daga aljanna? Lama tsarada huwa min aljannati, lokacin lama turida, lokacin da aka fito da su, huwa daga shi din, min aljannati bi sababu Adam, saboda dalilin Annabi Adamu ne. Wa ma baina Adam wa Hawa'u, tsakanin gaba kuma tsakanin Annabi Adamu da Hawa'u, fa sababu ma zakara Allah fil Qur'ani, shine menene ya hada? Shine min akalihi min ash-shajarati, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragada haisu shituma wala taqraba. Ainihin dalilin kenan, kar ka kusanci wannan bishiyan, ita kuma ta ce ka kusanta. Ko ba shi ba ne? Shine ma zakara Allah fil Qur'ani, ai min akali min ash-shajarati wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min az-zalimin fa adallahum ash-shaytanu anha wa akhrajahuma mimma kana fihi. Ko wa qulna, to kaga dalili kenan. Wala kun fil ardi mustaqarran wa mata'an ila hin. Wal adawatu bayna rajuli wal mar'ati, gaban da ke tsakanin mata da miji, fa huwa ikhtilaful agharad, manufa ne, sabanin garari ne. Eh, ita a ci, shi kuma ya ce kar a ci, tunda an ce kar a ci to kar a ci. Ta ce ina, wallahi ina muku nasiha kawai, tunda maganan nan ta kai haka a ci kawai. Ya yi turji, ta ja, ya ja, sai ta kada. Shine ɗa'atun nisa'u nadamatun. Shawiruhunna wa halifuhunna. Shawirhunna, manzala ce a yi shawara da mata, amma wa halifuhunna, amma a saba musu. Idan duk lamarin mutum yana ɗauka a jikin mace, to zai yi nadama, zai yi nadama. Eh, shawaransu, saboda raunin idrakinsu, suna da rauni wajen idraki, domin su aksari ya miluna ila son zuciya. Eh, ya miluna kasiran, sun fi mu rashin tsayawa akan in dai wani abu ya zo ya bubbuga su, domin mace ita kaɗai za ta iya sa mutum namiji 70 a cikin zuciyarta, kuma kowane tana son shi, kuma shi kaɗai. Ta so shi saboda ya iya magana, ta so shi ya iya tafiya, ta so shi ya iya sa kaya, ta so shi wannan za ta iya son shi da irin wannan kala-kalan hawa 70, amma shi namiji bayi da wannan babu, saboda sha'awan da yake ɗaukanta, abin da yake ɗaukanta na sha'awa yana da yawa, wanda shi namiji ba haka ba ne.
Sai dai ƙwaya ɗaya.
To shi yasa dole ake kiyayewa. In kaga za ka fada, to ana fadawa cikin tarkonsu. Kaga masmumatun, ai masmumatun, domin annazaru ilal mar'ati masmumun. Kallon mace kawai haka ka kalle ta, to guba ne. Eh, guba ne.
Ɗaiɗai ne wanda zai sha ya kalli mace ya sake kallonta ta sai ta jefe shi da wani magana a cikin zuciya. Shi yasa Ubangiji yake cewa in za ku zauna a kan hanya to ku zauna, amma ku ba wa haƙƙin zaman. Ya Rasulullah, to rufe idon mu za mu je. Ce a'a, ba rufe idon ku za ku yi ba, amma fa gaddu absarikum, ku rintsa idanuwanku na rashin gani. Walaysa fi nazaratil ula min ghairi ta'ammudin ne ai. Saboda in ka kalli mace ka sake kallanta, to za ta tana da wani irin jazibi wanda za ta ja hankalinka, za ta ja hankalinka. To wannan yana rikitar da abubuwa, saboda su habalun shaitani ne, igiya ce ta shaidan, wanda shaidan in ka buga, ka buga, ka buga, yarsa yadda zai da kai. Mafiya yawa mutum ya fi samun halaka a jikin mata. Kuma gaskiya ne, lokacin da duk wani dan fashi na duniya, aksarin duk wani dan fashi gagararre, to za ka samu mace ce take karya shi. Har Musailamatul Kazzabi ai mace ce ta karya shi. Ko lokacin Anini ai mace ce ta karya shi. Ai mace ce. Saboda duk abubuwan da za a yi, to ta wannan baka sahibi lamma ra'ad darbu dunahu fa ayqana anna lahiqani bi qaisara fa qultu lahu la shakka ainuka inna ma nusa'id mulkan aw namutu fa nu'zara Imra'ul Qaisi. Ai lokacin da ake buga a zamanin jahiliya, to in aka zo ana neman shi, to akwai a wajen karuwansa ake samun sa. In ana neman a raba musu, in aka ce nadimu wajen shan giya ne, to amma wajen shan giyan akwai ainihin wanda take karuwan gurin, ba maza ba ne, mata ne. Shine akwai wanda ake cewa ai mafiya yawa duniyar kusan haka ne kawai, mafiya yawa duniyar haka ne. Kaga misalin an ce wani yaro ya taso a cikin mawaƙa, yana gigita mawaƙan jahiliya. Za ka je wani guri kawai sai yaron ya ci. Da aka dawo, suna dawa a hanya ya suka ce to lallai kuwa wannan yaron zai dame mu, saboda haka a kashe shi.
Kawai da shi.
Ya kashe shi. Sai ce ya haɗa su da Allah kar su kashe shi. Suka ce wallahi ba abin da suke so, ya ba su kyautan kayan gaba ɗaya abin da ya cin. Suka ce sai sun kashe shi. Ya ce to in za ku kashe ni, ku ba ni, ina da 'ya'ya guda biyu, zan tura musu baiti guda biyu, zan ba su saƙo. Shikenan ya suka kashe shi. Sai ya rubuta a ya aitu halibintani inna aba kuma, iya sadarin baitin ya rubuta a ya aitu halibintani inna aba kuma. Sai suka kashe shi, sai suka ɗauki sadarin baiti. Da aka dawo sai aka ce to, suka ce ai uban ya mutu a hanya. Shikenan aka zo aka ce kai mutuwa ne kuwa, ana ta kaiwa da kawa. Ya kace to aje wajen Imra'ul Qaisi. Ce to yaya za a yi? Sai aka ce ai yau yana shan giya a gidan wance ne. Sai aka je aka makala mata baitin a ya aitu halibintani inna aba kuma. Sai ta buga kanta wai ta mance yana kashin gida yana shan giya. Sai ya ce katilan fa huzmin ma ata min abi kuma. Sai cika baitin a ya aitu halibintani inna aba kuma.
Sai ta buga kanta, wai bata san ƙarashin baitin ba dama, kuma ba abin ta sani. Sai shi kuma ya ce katilan, an kashe shi ne. Fa khuz mimma ata min abikuma, ku karɓi duk abin da suka zo da shi na ubanku ne. Imra'ul Qais ne ya ƙara baitin.
Ya salam.
So wayannan abubuwan haka aka hada tsakanin maza da mata da kowane irin abu, to haka yake tafiya. Yawancin halakan a hannunsu ne, a hannunsu ne. Sai Allah ya ƙwace mu. Wal adawata bayna rajul wa imra'ati fa huwa ikhtilaf al aghrad, saɓani ne kawai na manufa. Fal muwaddatu bainahuma asaliyatun, amma soyayyan da ke tsakani na asali ne. Liƙauli ta'ala, saboda ai Ubangiji ya ce ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ku sauko, sauko da su aka yi daga cikin aljanna ai. Ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, kawai ku zo ku yi gaban a tsakaninku. Gashi nan akwai soyayya ta asaliya, shine wannan soyayya ta asalin na jibili ne, halicacce ne, babu yadda za ka karkata ga barinsu. Kaga waje ala bainakum muwaddatan wa rahama ne ai, waje ala bainakum muwaddatan wa rahama, ai mun sanya soyayya ne da rahama a tsakaninku, muwadda kenan wa rahmatun. To su manzala yana ce musu kayan karau. Eh, haka manzala yake cewa. Eh, lokacin da suna tafiya a raƙumi, manzala ya ce ku dinga lallaba wayannan kayan ƙarau ɗin, saboda in suka faɗi fashewa suke yi, kayan ƙarau kenan. Eh, to ai ta komi ita lallami ne kawai, komi nasu lallami ne. Eh, Allah ce mu. Wasu ila radiyallahu ta'ala anhu an sayyidina Hadir, zai ba da yawa, zai ba da yawa, za mu tsaya nan. Za mu tsaya nan. Shi ma zai ba da ma'ana insha Allah. Allah ka ba mu sa'a, ka datar da mu, ka ƙara mana ilimi, ka ƙara mana soyayya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar al-azim. Salatan tamlau al-azala wal abada az-zamana wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
Karamakallah.
Na'am.